Akwai ɓangaren da ba sa fahimta a tsarin tauhidi, shi kuma sai ƙwaƙwalwarka ta wanke, zuciyarka mai kyau ce, sannan za ka gane me ake so a faɗa. Misali, a babi na tauhidi akwai tambayoyin da ba a yi wa Allah, in kuma ka yi su akwai amsa, amma amsa tana da rikitarwa. Misali, za su ce da mu, to ai Allah subhanahu wataala shi da kansa ya ce istawa alal arsh. Za mu ce da su, to mun yadda, kuna nufin ku ce yana wajen a yanzu? Wannan tambaya ta yi nauyi. Zai ce bai sani ba. Ah, to kafin ya al'arshin yana ina? Zai ce bai sani ba. Ah, to me yasa ba za ka yadda baka san inda yake ba? Me yasa kake so ka kai shi can wajen ka ce yana zaune a wajen? Na taɓa jin wani babban malami a Kano yayi wata kasassaɓa ta ilimi, wai yana cewa al'arshi duk halittun Allah ba masu girmanta. Wannan sah, gaskiya ya faɗa. Yace inda za ka ɗauki sama da ƙasa gaba ɗaya ka haɗe su ka jefa a cikin al'arshi, za ka ta zama kamar sisi. Wannan gaskiya ne. Sai ya ce to wannan fa al'arshi kenan, to balle kuma Allah. Da Allah me yake so ya ce maka? Yawwa, so yake nuna maka ya Allah wani gingime ne. To da zaran ka nuna Allah gingime ne, shikenan yayi daidai da yadda ake zana hoton Allah da gemu fari, shine Allah ya yi haka ya sha kunu. Gingime mai kenan ai. To shine muka ce shi Allah ta'ala laisa kamislihi shay'un. Duk wani abu da ka sani Allah bai kama da shi ba. Ko me mun haddace wa kullu ma khatara bi balika fallahu khilafu zalika. Duk sanda wani abu ya karsa a zuciyarka ko Allah ya Allah ba haka yake ba, saboda me ba za ka iya gane Allah ba. Kuma da Allah za mu iya gane shi, me bambancin mu da shi kenan? Sauka a sani cewa a mu a tauhidin mu ba a gane Allah. Muna karanta tauhidi ne dan mu ga girman Allah, mu bauta masa. Kuma akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Akwai ƙa'ida guda ɗaya da nake so da Allah mu riƙe ta, su ma muna ba su shawara. Wani malami yana cewa kullu ma sakata anhu sahabatu fa huwa min fudulil kalami wa tarkuhu aula. Da abin da kaji sahabban manzon Allah ba su damu kansu ana ta kaiwa da komowa da yi wa juna raddi a kansa ba, to cikon zance ne, kuma barinsa ya fi amfani. Shi yasa a zamanin manzon Allah ba su musu akan istiwa al-istiwa wa ala arshi ba, babu. A zamanin manzo Allah ba su tsaya suna musu akan abawayil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duk ba su yi wannan abun ba, domin min fudul kalami wa tarkuhu aula. Kuma wayannan maganganun suna mai da mu baya ne, za su mai da mu baya can can can, mu kuma mun wuce wannan abu. Ai kaji, kun ga ko takarda ba mun buɗe ba fa. To wallahi takarda ce guda 18. To yi kenan, bari in tsallaka ɗayan ta. Ni dai kullum sai a yi min haka. Malam, zan ba da shawara ta ƙarshe ga wayannan masu maganganu. Allah ya wa ɗan adam baiwa guda uku a rayuwarsa. Akwai dukiya, akwai shugabanci, akwai ilimi. Idan Allah ya baka dukiya, to ka dage ka jagoranci dukiyar, in ta ja ka za ka halaka. Idan Allah ya baka shugabanci, ka dage ka jagoranci shugabancin, in ya ja ka za ka halaka. Amma idan Allah ya baka ilimi, ka haƙura ilimi maka jagoranci, kakka jagorance shi. Wannan suka rasa. Ilimi ne ya kamata ya jagoranci, ba kuma a ce kai zaka jagoranci ilimi, abin da kake so shi zaka faɗa ba. Dangane da ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in faɗa cewa akwai manya-manyan dalilan da yake sawa mutane suke yin izgilanci ga manzon Allah. Ɗaya daga cikinsu, wanda su ne halin da muke ciki yanzu, abu ne guda uku. Na farko, neman dukiya ta duniya. Shi yanzu wannan yaron da ya wannan zage-zagen ya gudu Saudi Arabia, ai za ga yana ta yin posting ɗin abubuwa, ko so yake a bashi ko wata minha ta karatu ya karatu a can. Amma ya dawo, muna nan muna jiransa. Ai ɗan Kano ne ko? Muna nan sai ya dawo ya gama karatun, ko nawa ne zai dawo. Domin wanda ya taɓa manzan Allah, ko ka tuba sai an bindige ka. So ka gama karatun ka dawo. Duk hayaniyar da yake neman kuɗi ne da neman duniya. Sai abu na biyu, Manyan dalilan da suke sawa ake cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan a ɓata wa masoyinsa. Shine mu halin da muke ciki yanzu. Kawai mutum sai ya faɗi magana ba shi da hujja, har ya riƙa tsagalgalewa wai dan masoyin manzo Allah ya ji haushi. To Allah ka zama shaida mun ji haushi, ko muna kawo ƙararsu wajenka ya Ubangiji. Wannan dalilai manya guda biyu kenan muke cikin su yanzu. Dangane da girmama sahabbai, girmamawar sahabbai da suke wa manzon Allah, su ba misalai zan bayar. Wata rana sai na Umar dan Khattab ya fito zai wuce, sai ya ga wani indararo ya tara hanya. Wannan kissar tana nan, Ibn Sa'ad ya kawo ta, kuma Imam Ahmad bin Hanbali ya tabbatar da ingancinta. Sai ya ga wani indararo akan hanya. Umar a matsayinsa na khalifan Annabi, babban sahabi, kawai sai ya hau ya ballo wannan indararan ya jefar da shi. Ya ce wannan indararan ya tara hanya. Indararan yana gidan Abbas ne Ibn Abdul Muttalib, dan uwan manzon Allah, babbansa. Sai Abbas ya zo ya kalli Umar ya ce kaga wannan indararan da ka ciro? Ya ce eh. Ya ce wallahi ina tsaye manzon Allah ya kafa shi. Abinda sai na Umar ya daidai ne, don manzo Allah ya hana kasa kaya akan hanya. Manzo Allah ya taɓa zuwa, hadisi yana cikin Abu Dawud, wani sahabi ya gini akan hanya. Manzo Allah zai ce ginin waye wannan? Faqalu li fulan, suka ce na wane ne? Sai manzo Allah ce kullu bina'in wa balun ala sahibihi illa mala illa mala. Yace duk wanda ya gini a duniya, ginin zai zama bala'i a kansa, sai ginin dole, sai ginin dole. Manzo Allah da ya tafi kasuwa, kafin ya dawo aka je aka gaya wa sahabin nan, manzon Allah fa yayi tambaya akan ginin ka, kuma ga abin da ya ce. Kan annabi dawo daga kasuwa an sauke ginin, saboda gini ne akan titi. Abin da sai na Umar ya daidai, amma aka ce masa annabi ne ya kafa indarara. Shi kuma annabi ya yi abu, babu zancen ba a yi daidai ba, ba wannan magana. Shine Umar ya kamo hannun Abbas ya ce zo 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 zo, ya ce riƙe, ya ce wallahi sai ka taka wuyana ka hau ka mai da indararan, saboda ganin girman manzon Allah. Akwai sahabi Sahalu bin Sa'ad, yana zaune a gaban sa akan a gaban tabi'ai, yana ba su labarin manzon Allah. Sai ya lura wasu suna kallon sa, wasu sun juya masa baya. Shine sai miƙe ya ce uhaddisukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina ba ku labarin manzon Allah amma kun juya mun baya. Ya ce wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Kamar yanzu ana lakca ne ya juya mun baya fa, wannan su'ul adabu ne ga manzon Allah. Ya ce wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Wani ya ce to in ka daina zama da mu ina za ka? Ya ce wallahi garin zan bari. To in ka bar garin ka je ina? Ya ce zan tafi ne jihadi. Juya baya aka yi ana karanta hadisin annabi, amma wannan sahabin ya ce an muna ladabi ga manzon Allah. Ku duba kissa ta babban sahabin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa da aka je birnin Madina, Abu Ayyub al-Ansari. Abin da yake cewa ran da annabi ya zo gidansa sai ya ce ya Rasulullahi ka hau sama. Sai ya ce a ƙasa zan zauna, saboda tsofaffi suna zuwa da marasa lafiya da ƙananan yara, bai kamata na wahalar da su ba. Ya ce to ya Rasulullah. Ya ce wallahi a daren a zaune suka kwana. Aka ce masa me yasa? Ya ce tsoro nake kada in motsa ƙura ta tashi ta tafi wajen manzo Allah. Ƙura kar ta tashi tafi wajen manzo Allah. Ya ce wata rana muna bacci kawai sai matata ta zungura kafa, sai tulun ruwa ya bare. Ya ce na tashe ta, muka ɗauki katifar da muke bacci muka ɗora a kai don kada ruwa ya iso a kan manzan Allah. Wannan kisoshi suna nan da dama wanda sahabai suke nuna ladabi da girmama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani sahabi Urwa wanda sanda za a yi sulhu na Hudaybiya shi aka aiko. Wannan ita ce kissa ta ƙarshe. Ya ce wallahi da ya zo wajen manzan Allah ya ga sahabbai, ya ce ya ga abin mamaki. Ya ce manzan Allah idan ya tofar da majina ko yawu, ya ce rububi suke yi, sai ga mutum ya cafe ya shafa a jikinsa. Da ya koma wajen kafir ya ce to ba wannan ne abin mamaki ba. Ya ce wallahi na kewaya gidajen sarakunan duniya. Ya ce na je fadar Kaisaru, na je fada ta sarkin Farisa, na je fada ta Najashi. Ya ce amma wallahi ban taɓa ganin mutanen da suke girmama abokinsu irin yadda sahaban Muhammadu suke girmama annabi Muhammadu ba. Mahallin shahidin da yake nan shine, idan ka je fadar Rum a lokacin sarkin Allah ne shi, Allah ake kiransa a lokacin. In ka je fada ta Farisa, a lokacin sarkin garin Allah ake kiransa. Abin da yake so shi za a yi akan dole. Amma duk da haka wannan mutum ya ce ya ga ana girmama manzan Allah fiye da yadda ake girmama wa'yancan sarakunan. Sahabbai haka suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa mu muna koyi ne da sahabban manzan Allah. Ba wai ka faɗi magana ba, harara in kai sunanka kafiri. Domin wani ya ce fitsarin jakin manzan Allah wari yake yi, Allah ya tsine masa. Fitsarin jakin Annabi ya ce wari yake, Allah ya tsine masa. Balle kai da da'awar musulunci, balle kai da da'awar addini, ka faɗa abin da ka ga dama akan manzan Allah, har kana haƙiƙi cewa kuma kana ƙara maimaitawa. To mu abin da muke gudu shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wallahi abin da muke tsoro kenan. Mun faɗa muna ƙara maimaitawa, wallahi duk al'ummar da ake taɓa mata manzan Allah kuma mutanen suka yi shiru, wallahi ku saurari bala'i. Duk al'ummar da ake zagin sahabban manzan Allah suka yi shiru, wallahi ku saurari bala'i. Allah baya kyalewa. Ku karanta tarihi na Kamal, wanda ake ce masa Ataturk, babban sarki wanda shine ya jagoranci ruguza daula Usmaniya a ƙasar Turkiya. Sanda ya zama sarki, cewa ya daina kiran sallah, ya maida masallatai coci-coci, ya maida waɗansu museum wajen gidan mutan da. Sannan ya zo ya ce a daina karanta Alƙur'ani, a daina koyon Larabci, har ma idan ana yin kiran sallah yana kwatanta su da hankaki. Duk Allah ya ƙyale shi. Sai da ya rubuta takarda je majalisar ƙasar, kamar parliament kenan, ya karanta, yake gaya musu cewa ya kamata ku sani cewa mu yanzu muna cikin ƙarnul 20, ya kamata a ce mun ci gaba, mun wuce sauraron littafin da yake magana akan attinu da azzaitun. Wani littafi kenan? Alƙur'ani. Daga sanda ya wannan izgilin, Allah ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya. Wannan mutumin duk duniya aka nemi magani aka rasa. Turawa suka zo suka ɗauki kayan aiki suka daga auna shi. Wallahi in suka sa kayan aiki sai suka tururuwa kankanuwa tana yawo a jikinsa, amma an ka cire ba za ka iya ganin ta ba. Sai da ya mutu da wannan tururuwa a jikinsa. Bayan ya mutu aka ɗauki gawa aka je Italy, aka ce a bincika me ya janyo cutar kuma me maganinta saboda nan gaba. Wallahi da suka gama bincikawa sai suka gano cewa Allah ta'ala ya sanya maganin irin wannan cutar a cikin attinu da azzaitun din. So ka ba a taɓa kayan Allah, Allah ya ƙyale. Shi yasa abin da muke faɗa shi ne, ya Ubangiji, mu dai mun barranta da abin da aka yi. Allah, in za a aiko bala'i, hawalaina la alaina, eh, hawalaina la alaina, hawalaina la alaina, can ta faɗa kansu. Allah, wannan shine shaidar da muke so mu sanar, kuma mun san mala'iku suna tare da mu su shaida ba ma tare da abin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma yayi girma da yawa, wanda ma bai kai haka ba, ba ma tare da shi. Allah ya kare mu da imanin mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara tabbatar da mu a bisa wannan manhaji na soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko muna fatan a samu wani lokaci wanda za a ba mu awa biyu mu tattauna wannan matsalar, domin har yanzu ban buɗe takarda ba gaskiya. Yawa awa 2 za a ba mu mu zo mu ɓarje gumunmu yau mai maganganu na ilimi da sauransu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.